Al-Mustafa yana tambaya, za ga galibi masu bin mamu, masu bin sallah, musamman in an tsere musu za su rama sallah, liman yana yin sallama, kafin ya ƙarasa ma yin sallama da ya fara sallama sai su miƙe. A wannan sun munana, amma bai ɓata sallar su ba. Sun munana gaskiya, ba a son haka, ba a so, an fi so sai liman ya yi abin da zai sannan ka tashi. Amma misali kamar in liman zai tabbatar da sunnan nan ne na sallah sallama sau biyu, to idan ya ɗaya assalamu alaikum, in bai ɗaya ba aka tashi, wannan ba komai, tunda dama akwai ruwaya da ta zo manzo Allah ya yi sallama guda ɗaya, kamar yadda wannan shi ne zahirin abin da ma Malikawa suka tafi akai, guda ɗaya za a kawai. Duk wancan ɗin ma akwai hadisi sun zo, duk mun yi a Bulugul Maram. Wannan hadisan bi duk mun yi su a Bulugul Maram. Saboda haka idan liman zai yi sallama biyu, ya yi ɗaya, in ka tashi wannan ba komai, ba sai ya yi ta biyun ba, tunda ya fita daga sallah. Daman ta farko ita ce ta fita daga sallah. Amma in bai gama yin sallama ba, kamar yadda ka faɗa, mutum ya tashi, to wannan ya munana, ba a san haka. Irin wayannan abubuwan da mutum yake munana a sallarsa, ko da za a ce ba su ɓata sallah ba, kamar yadda ɗazu na faɗa, to irin su ne idan suka yawa mutum ya saba yana yi, to insha Allah za a ga yana sai yayi abin da zai dinga ɓata sallah. Shi za ga bayan Allah suke cewa duk abin da aka ce makaruhi ne a sallah a dinga gudarsa, domin kar mutum ya ji cewar makaruhi baya ɓata sallah ya ƙi gudarsa yana yi, to tun yana yin makaruhin sai yayi abin haram. Shi yasa kuma suke cewa a yawaita yin abu mustahabbi, saboda idan dai mutum yana yawan yin abubuwa mustahabbi bayan farilla, yana yin mustahabbi, to insha Allah farillar Allah zai tabbatar masa da ita. Amma yana ganin a wannan mustahabi ne, an so ne kawai lada, shi ba sai yayi wasu farilla kawai tsaya kai, to sai ga farilla ta sama lokacin ba ta cika. Kuma dama mustahabbin amfanin irin su zaman suka zo su suke haɗuwa su haɗu, idan farilla ta ba cika ba a cika masa farilla da shi. Wallahu alam. Na'am. Alaikum salam. Ina tambaya cewa wani lokaci ne ya kamata a ce an yi layya, wani lokaci ne kuma ake ganin a wannan lokacin kamar ya fita daga halin layya? Kana nufin gaba ɗaya a kwanakin layya ko domin kwanaki ko ran sallah ko kuma a idan wannan ne ran sallah, ba daga ƙarfe za a ci ba, daga liman yayi. Liman ya danganta sanda liman ya fito sallah, sallar idi ya yanka. Amma daman masallacin da kai sallar idi a ciki, tunda yanzu masallatai sun ƙididdiga, limamin ka da ka bi sallah sai ya yanka za ka yi. Idan kai yanka limamin ka bai babba layya ba ta yi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yau kuma limamin da kai sallah a masallacin, ka taka maka liman na babban masallaci yayi, kai kuma ga masallacin da kai sallah limamin bai yanka ba, kai gaggawa ka zo ka yanka, to baka da wannan layyar. Manzo Allah ya ce wanda yayi wannan kawai ya gabatar da rama ne ga ahalinsa, ga iyalinsa, bai yi layya ba. Wanda ko yayi bayan liman, manzo Allah ya ce shine ya layya. Illa iyaka wannan abin yana da muhimmanci, saboda za a ga limamai a nan ne ya kamata malamai su dinga yawan faɗakarwa, saboda kuma shine sunna. Sallah karama ta bayan idi ana so a jinkirta ta wajen yi. Sallah babba ta bayan sallah babba ta layya ana so a gaggauta ta. Me yasa? Saboda ita sallah karama an gama azumi, an yi ta, an yi ran fitr, ran sallah sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum ya fara cin abinci kafin ya tafi idi, sai an karya ake so a tafi idi. To shi yasa ya kamata a dinga tura ta. Kaman ana yi 8 sai sallah ba ita sallah karama a yin za a yi ta, a yi ta kamar a ce a tura 8:30 ko 9 ma a yi ta. Kaga mutum ya karya ya komai ya shirya a fito kowa dan ya samu. Sallah babba kuma a gaggauta ta. Me yasa? Saboda shi kuma sunna ne sallah babba ba a so mutum ya ci wani abu kafin sallar idi, sai bayan idi. Bayan idin ma in Allah ya hore mai yayi layya, sunna ne ya fara da hantar da ya layya da shi. Dan haka manzo Allah yake yi, sai an kawo hantar da aka layya, ita ma hantar a gasa, gasawa wanda yake za ga abu yanzu abu ne dan kankani amma akwai wahala, yana da wahalarwa. Sai kun ka zo duk ka gama wahala azumi. Shi wannan azumin wani malami yake faɗa yake cewa wallahi saboda falalarsa wahalar da shi da yake ya fi azumi tun daga safa magariba wahala. Ni ma kuma na gwada haka, wahala ne da shi. To saboda falalarsa ce tana da yawa, manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam, ya ishe shi ma falala, ba ko ba ce kuma ba, annabi yana yi. Manzo Allah bai taɓa laye ya zo ya ci kafin sallar idi ba babba, kuma ya ko aka dawo yayi ba, don manzo Allah bai taɓa fashin layya ba. Shekara 10 annabi yayi layya, to kuma da hantar da ya layya da ita yake yi, banda shekarar da ya je haji, wannan shekara ta ƙarshe kuwa je hajjatul wada'i. To kaga yana da kyau. Sannan kuma bayan haka, in dai ana so sunna ta cika gaba ɗaya, hanta a gasa ta, shi kuma wannan sai a zo a yi rigima da mata, domin ba sa son su kuma wahala, domin gashin ya fi wahala. Sun fi so a yi burbur kawai a ɗora a gas a baka ka ci. Na'am, a nan na'am, afuwa bai karasa ba. Na'am. Idi ba zancen wata awa, kawai lokacin walha yankan ai liman sai yayi. Idan limamin ka sai ƙarfe 11 kuka yi idi bai yanka ba sai 11:30, sai bayan 11:30 zaka yanka. Shi sa ba ruwanka da awa.
Limamin ka kawai yaushe yi masallacin cikin gari ke zuwa, shikenan ka je masallaci, liman kar ka bar masallaci sai ya yanka. Yawa, to kawai sai ka zo, ba zancen awas. Shi daman sallar idi ai walha ce, sai rana ta duha ta yi sannan sallar idi ma ta halatta. Idan aka yi sallar idi lokacin walha bai ba, ba ta yi ba. Eh, ba ta yi ba, ai ba ta yi ba. Sai lokacin nafila ya halatta. Lokacin nafila ko yana halatta walha ta shigo, shine rana ta daga ta fito. Kaga misali kamar yanzu mu rana tana fitowa 6 da wajen minti 17 ko 15, to sai kamar 7 walha lokacin ta yi, to sai daga nan za a fara idi. Walha ta yi, lokaci yayi jira, ba zancen hours. Saboda in ka faɗi lokaci in liman ba na yi ba, ka saba gida na ma Nura.
Ƙarshen yankan yake nufi kamar nake za
A na zo zan faɗi wannan, ce ba haka yake nufi ba.
Yawwa, shine.
A'a, yau ai na so in faɗi wannan, shi ya dakatar da ni. Na so in fito da shi gaba ɗaya, shi ne ya dakatar da ni. A to ai shi ya dakatar da ni. Na so in faɗi gaba ɗaya. Ko wannan ce take? Wato yan uwa, a kashe ta. Me yake sa take? Ko a kashe ta in fankace ma. Na? A kashe me? To gyaro in zai an fi rage kawai za a yi. Wato abin da yake akwai, yan uwa mu gane, shi ranukan layya guda uku: da ran sallah, da ɗaya ga sallah, da biyu ga sallah. Wannan ranuka guda uku su ne ranar layya. Ran sallah, layya tana farawa daga sanda liman ya riga ya yankansa, daga nan layya ta fara. Kuma a wannan ran sallah har rana ta faɗi za a iya yanka, har zuwa rana ta faɗi. Ai na zo zan maka wannan, sai kuma na riga maka ce ba shi kake nufi ba. Idan ranar ran in kuma rana ta faɗi, to ranar ɗaya ga sallah shi kuma zuwa zawali. Idan ka bari zawali ya wuce, to sai kuma gobe. Wannan ranakun guda biyu zuwa zawali ne. Wannan mu haka yake a Malikiya. Eh, haka yake. In rana farko ranar sallah har rana ta faɗi. Ranar farko, ranar ɗaya ga sallah kenan, zuwa zawali. In ka bari zawali yayi baka yi ba, to sai washe gari. Haka rana ta biyu, in zawali ya wuce baka yi ba, sai washe gari. Yawa. Na'am. Alai Nura, afwan, alai sarki. Ko wannan ce ƙarshen wannan ce? To bari, bismillah. Na.
Kamar ya mutum zai iya gane liman ya yi yanka, duba da yawa Bayi ba su iya ganin
A masallaci. Inda liman yake din. Eh, abinda zai gane liman ya na Zai ta biyu fa dai sabi.
Ita ce tambaya. Ta biyu ba ta cikin wannan karatu. Misali,
Na.
kun yi alkawari da mutum, ko yake ba alkawari ba.
Na.
Misali, wani ya yi kuɗi, zan tura ma
Na.
Idan kuma larura ba ta sa ka iya tura 50 ba, sai ka tura ma 30 ko 40.
Na. Na.
Shin wannan ya zama bashi ko kuma menene, sai ka biya ko kwa?
Matsayin wannan. Na tambaya ta farko, inda zaka gane liman yayi, domin gaskiya sai an tsaya an tantance ka tabbatar liman yayi. Misali kamar yanzu wannan masallaci namu na sarki, wanda yake kaga sarki ba zai tashi ibar wurin sallah ito ba, liman i fito ba sai yayi yanka. To sai ka jira. Kuma daman wani kuskure da mutanen mu suke yi, ba sa tsayawa su saurari huɗu ba bayan an gama idi. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Cikar mutum ya samu ladan idi sai ya ji huɗu ba. Cikar ladan idi sai mutum ya ji huɗu ba, shine ya samu ladan idi, cikakken ladan idi. Ban ce in mutum an yi sallar idi ya fita bai yi huɗu ba, bai a'a, amma bai samu idi cikakke ba. To in ka bari kaga an taso, kaga liman ya fito, ai ba dan liman ba zai ba wurin mu sai ya yanka. In kuma Allah bai hore ba, ba zai sanar jama'a kowa ije yanka, ni Allah bai hore ba, shikenan yayi izini, kowa sai je yi. Kamar yadda na faɗa kuma, masallacin da kai sallah, limaminka shine kiblarka. Ba zai yi kai amfani da wani liman ka yanka ba. A masallacin da kai sallah, tunda yanzu masallacin ya ƙididdiga. Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, kayo mutum kun yi da mutum, Allah zan turo maka kyauta ce 50,000, sai ka tura mata 30. A wannan 20,000 baya kanka, ba bashi ba ne, ba bashi ba ne, tunda sai dai Allahumma gaban cewa kai na yi alƙawarin wane zan baka 50,000, na yi alƙawari. To wannan kayi alƙawari tsakaninka da Ubangijinka. To wannan sai ka ga kai iya ƙoƙarin ka cika. Shi ma in larura ta ka cikawa, Allah ya ga larura shi ta ka cikawa. Eh, amma kuma a dinga ƙoƙarin ana Kan kuma ba wasu ƙofa, dan na ga Alai Jinjiri yana dariya. Yawa, in aka kuma shi wani abu, yan uwa, karatu shi ke ka karatu, kuma mahalli ya zo a faɗa. Kar ka ce mutum turo min account, ka ki tura mana, akwai cin rai wannan. Kana cewa turo da Allah, tura mana in dai da hali, in ba manta kai ba, saboda zaka sa shi a zulumi da ya dan ji waya ta yi motsi sai ya daga ya duba kai ne. Yawa, na'am.
Yau aka maka lawo.
Saboda ba daɗi, haka yana faruwa ko haka yana faruwa. Dan abun hakan ma ya faru, wani an taɓa mar ma ya ce turo account din, har safiya ba a turo ba. Dan haushi ya buga wancan da Allah wani da mun da kawai ina na fasa. To kaga wannan yayi ne wajen ya nuna bacin ransa, tunda dai in ma ba dama da account ba, shi sai ya ga sako ba dai. Na'am.
Maganar malam.
Afuwa, Alhaji sarki ya riga ka. To, na'am.
A su akwai wanda suke dogara da wata hujja ne.
Na'am.
Idan aka yanka, an ce zawali, lokacin sallah ya yi, shine zawali na sallah azhar.
Na'am. Na'am.
Sai a ce a tsaye da yanka.
Na'am.
Sai an yi, sai bayan lokacin sallah ya faɗo na azhar, sai a ci gaba da yanka.
A ci gaba da yanka.
Har zuwa
faɗuwar rana. Eh.
Sannan kashe gari ma kusan haka na ga wasu na yi.
Sai a ɗage wannan abin.
Sai a ɗage wannan, sai a ci gaba da yamma.
Ɗan kaɗan sai a ɗage, a ce sai zawalin ya kauce sannan.
Sai bayan.
Wallahi ban san hujjat ba, ban san wannan karatun ba. Ba sai a tambaye. Na'am, alai sarki abu. Na'am. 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 Na'am, ita sallar. Gaskiya ne. Alai sarki yana cewa ya kamata, ya ce ya kamata saboda kurakurai da ake a sallah ko a samu a nuna sallah a aikace, a yi ta a ga yadda ake. To ya kyau, na yadda ni ma, amma bari mu kai ƙarshen fasalin. Kaga yanzu muna sujada, an ɗago zaman farko, to zai kai ta har ya kai zaman ta ya ai sallama, shikenan sai a zo kuma a yi a aikacen a gaisa insha Allah. Na'am, mai bala. Layya ba.